Shine za mu zo mu tauna cikin darasin da muke na wannan babban hamshaki jarumi wanda ya ba da rayuwarsa wa addinin Musulunci. Yau gashi muna cin gajiya. Allah ƙara musu yadda, Allah ƙara musu yadda. Shine Bilal bin Abi Rabah. To lokacin da, kamar yadda ya bayyana a nan, Umar yana cewa Abubakar sayyiduna, Abubakar shine shugabanmu, wa taka sayyidana, kuma sai na Abubakar shi ya 'yantar da shugabanmu. Ya ce Bilal babban mutum ne, don a nuna mana abinda ake ta jan hankalinmu shine la fadla alal ajami alal arabi ila bi taqwallah. Babu wata falala da ɗaukaka da daraja ta Balarabe akan ajami ko ajami akan Balarabe sai da tsoron Allah kawai. Inna akramakum inda Allahi atqakum. To don haka yace Bilal shugabanmu ne kamar da sai na Abubakar yake shugabanmu. Kaisu ya ce anna Bilal qal, Bilal ya ce li Abi Bakrin, wata rana yanayi ya zo sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Bayan ya rasu sai Bilal ya zo don ya kira sallah. Da ya zo daidai ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sai fashe da kuka, sai kasa faɗa. Ya yi kuka, kowa ya kuka, sai mutum ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fito a yi sallah da shi. Wannan abin ya ɗaga wa kowane mutum hankali. To ya zauna cikin Madina kuma bai kira sallah ba, shine babban ladan, wani kuma har yanzu nauyin ne. Ga kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kuma zuwa ga Allah. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya Muhammad, kai mai barin duniya ne, mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Sai ce Bilal, sai ce sai na Abubakar yace in kunta, in ka kasance inna mashtaraita ni, ka saye ni ne linafsika, don raɗin kanka, don gashin kanka, to fa amsikni, ka riƙe ni sai abin da kace in yi in yi. Wa in kunta, in ko ka kasance inna mashtaraita ni lillahi, in ku a kurun kaɗai ka saye ne don Allah, fada'ani, don Allah ina roƙo ka bani. Don haka wa amali lillahi, kuma aiki na zan ci gaba da yinsa don Allah. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kawo, sai na Abubakar ya ce to duk da haka ka haƙura, ko za ka kiya sallah ba mu ringa ganin ka muna. Na farko abu uku ya same ka, manzo Allah baya na, ka manyanta, kai ba yaro ba ne, sannan kuma muna da buƙatar mu ringa ganin ka don kana ilmantar da mu. Za ku ga wurin yadda yake insha Allah. To Bilal ya zauna tsawon shekara 2 bai motsa ba. To bayan rasuwar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai ce to, ya ce ya amiral mu'minin, ya Umar, ya ce ina roƙo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi da na karanta, in ji shi fa Bilal yana faɗa, ya ce ribaɗun, yin dako a wajen yaƙi na rana ɗaya, khairun min duniya ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Don haka ina roƙo a bannin tafi yaƙi. Duk da manyancin nan fa shekara fa sama da 60, amma zuciya tana nan gara, an yadda da Allah. Da haka wanda yadda da Allah wato daban yake. Allah sarki, Allah ka mana rangwame, Allah ka taimake mu, Allah ƙara musu yadda. Don haka sai na Umar sai ya bashi.
To kaji, an Abi Huraira radiyallahu an, Abu Huraira a hadisinsa yana cewa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, wata na manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce li Bilal ba'da salati ghadati, bayan wata sallah daga cikin salloli da ake yi wato na safiya, ya ce: ya Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu indaka fil Islam manfa'atan. Ya ce: ya Bilal, ka bani labari da mafi aiki wanda yake kake yi da fatan Allah ya baka lada, kai shi wurinka a musulunci, wanda yake kana ganin shi yana da amfani kwarai-kwarai. Dalili ne sa na gaya maka wannan, fa inni sami'tu lailatan, dan ni na ji wata rana cikin dare, khashafa na alaika baina yadayya fil janna, dan na ga takun takalminka gaba gare ni a aljanna. Shine nake so ka gaya mana irin aiki kake. Jama'a na ji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayan Bilal, wato cikin falalar da Allah ya masa, yace: wani aiki ne kake yi mai wato alheri da jin daɗi da rahama wa Ubangiji, har na ji kana wucewa ta gabana a ƙofa aljanna, wato a gidan aljanna? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun tuna darasin da muka yi a wani darasi, yana nuna cewa gidan wato Bilal yana gaba da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, gidan Sayyidina Umar kuma yana kusa da gidan Sayyidina Nuh alaihi salatu wasallam, amma Sayyidina Umar gidan sama aka yi masa. Wa qala annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: na so ka wannan leƙa. Sai na Umar ya ce: ya Rasulullah, ai da ka leƙa ka gani. An gane ko? To wannan shine yake nuna mana wato mutane da suke zaune a duniya akwai gidajensu a lahira, sai dai wasu fariqun fil jannati, Allahumma ja'alna minhum, wa fariqun fil sa'ir, wasu kuma sun tanadi gidansu a wuta, za su je can su karata, irin masu tada hankali, masu neman tada zaune tsaye, masu neman canja ma'ana da rashin hangen nesa. Babu kyau tashin hankali. Wanda ya tashin hankalin ma baya cin nasara. Wanda duk bukatarsa shine ya cutar da addini, ko ya cutar da al'umma, ko ya cutar da gari, ko da ƙasa, ko da ƙabila, ko da wasu al'umma, to fa ba zai nasara ba. Allah sa a fahimci haka. Wanda duk suke ta da irin wannan kuma za a gane hancin bakin zaren, kuma za su kunyata. Allah kare mu, Allah kare mu. Don haka ya faɗa, ya ce ƙala Bilal, sai Bilal ya ce ma'amiltu amalan fil Islam, ya ce ban yi wani aiki cikin ayyuka na musulunci ba, arja wadda nake guri da fata indi wuri na manfa'atan, yana da wani unhwani da albarka, min anni, cewa ni anni la atadahharu duhuran, ba zan je in kewaya bawali ko bayan gida in yi taman cikakke fi sa'atin, daga cikin lokutan da nake zan kewaya, minan laili, cikin dare, auna hara ko cikin yini, illa sallaitu bi zalika duhur, sai na yi alwala, sannan in na alwalan, sannan kuma in sallah da ita. Jama'a, ban ji wannan magana? Sai da na Bilal, saboda yawan yin nafilfili da yake yi ga dukkan kewayawa da ya baje ya kewa, to ba zai tashi ba sai alwala. In yi alwalan nan kuma ba zai bar alwala ba. Daman ka so ka alwala ce albarka shine in ka yi ta akalla kai raka'a biyu, sai dai in ba lokacin da ya halatta a nafila ba ne. To shi ba lokacin da zai yi alwala ya kewaya bayan gida sai ya dawo ya yi sallah raka'a, akalla raka'a biyu. Ya ce to wannan ne na ji wato har wucewar takalminka yana takawa. An gane ko? To kaga wannan ya zo mu sake ba da wani darasi wanda wasu mu ya kamata su ƙara dubawa kuma su tsandaransu su gane. Wani ya je makabarta ya tuɓa takalmi sai kuma ya riƙe shi a hannu. To ya kamata da Zai lura da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi roƙawa wanda ya rasu nan, ku roƙa masa Allah yanzu ana tambayansa, domin shi an tashe shi yana jin takun taku, an san taku, yana jin takun faɗanku, takalmanku. To faɗe buga shi ake ko kwa taka shi ake? Ka gan kace bugawa ake yi, to baka faɗi abin da manzo Allah ya faɗa ba, domin ya ce yana jin takun takalman. To kaga da za a yi lura da wannan, da ba a yi wannan abin da ake ba, da ba a yi haka ba. Ya kamata mutum kullum in karatu ya zo, in mutum bai gane shi ba, to sai ya bi da wani hadisin sai masa fasara, ko wani hadisin ai yana fasarta wani hadisin, ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Don haka wato bayan wannan sai Bilal ya nuna ga abin da yake yi. Wannan kuma ya ce nan yi sallan ma kataballahu li, gwargwadon abin da Allah ya rubuta min zan yi, an usalliya in sallata. Imam Muslim ya ba da hadisin da Imam Bukhari da lafazin, ya ce samitu daffana alaika, ina jin takun wato faɗanka bayna dai gaba gare na fil jannati aljanna. Kaga wannan tabbas Bilal dan aljanna ne. Ya nuna mana tabbas Bilal dan aljanna ne. Sannan kuma an nuna mana ashe in mutane suna sallah Allah yana taimakon su. Za haka yin nafilfili ga lokacin da ya halatta in mutum yana yi akwai alheri mai yawa a ciki. Lokacin da rasuwarsa ta yi kusa, wato gata magana da ya faɗa, da ya ga lalle jikin nan nasa ya nauyi ba shi da tashi, sai ce gadan yalqal ahibba Muhammadan wa hizba. Allahu akbar, Allahu akbar. Abin da yake faɗa na ce gobe iwar haka masoya sun haɗu. Wane ne masoyan nan? Muhammad sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa. Ma'ana shi matarsa ta ji hankalin ta tashi, ta ce wa waila, ta ce wayo kaito na kaito kaito. Faƙala ce wa farha, ta ce madalla madalla. Kaji mutanen da suke shirin tafiya lahira. Matarsa tana kukan zai rasu, ita yana ce masa aini goban Allah da iwar haka muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kamalan a Sheikh Ismail Idris cikin jawabin da ya ranar da zai rasu, da ya waiga ce ba mai nema na, aka ce ba mai nema wasu ba wani, ya ce za mu haɗu da basu ma yau. Shi kenan, ashe lokacin ya yi. Allah ji musu, Allah ji musu, Allah gafarta masa. Wato babu wani abu wato wanda ya yarda da Allah mutuwa ba ta ba shi tsoro. Amma ka ga mutum yana ba shakka wahala ce mutuwa, akwai wahala, akwai ban tsoro. Amma ka yarda da Allah tana zuwa mutum da sauƙi in ka yarda da Allah. Domin abin da yake ba da tsoro ga wanda yake ya tara dukiya, ya ce to yanzu wai zai bar wannan. To kai da zaka je wajen mai duka, in wanda yake da dukiya sai ringa ta to yanzu fa su wane ne za su ci, sai duba matansu dan kama dan kama, sai ce to yanzu wannan wasu yau za su aura, sai hankalin sai tashi. To kai za a baka hurun ain ka amsali lu'lu'ul maknu, ko ba irin wannan maganar abinda sai na Uthman ya faɗa ran da zai rasu kenan radiyallahu anhu. In kun tuna karatun da muka yi a baya, ai ya faɗa haka lokacin da ya ga abu ya kai abu, Annabi sallallahu alaihi kawai ya rufe idansa, sai bacci yu ya kama shi. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taya ka ko kuwa za ka zo tare da mu? Sai shi zan zo tare da ku, ko ba haka nan ba? To saboda haka wanda ka ga wato ya firgita da mutuwa, wayo wai, to ba abin da ya shirya dama a nan ya zauna ya ce cinye. Amma wanda ya da Allah, to Allah mala'iku ma suna baka haƙuri, suna cewa Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne masoyanku a duniya da lahira. Ba wannan ba, walakum ma tashtahi anfusukum, abin da ranku yake so za ku samu. Ka san duk abin da ke damu da mutuwa shine abin da kake nema, ruwan zafi. Wani ya ce shi ruwan zafi ma na alwala, wani ya ce yana son dan wake, sai ta wani abu da bai taka kara karya ba. Da adam kenan, rauni. To amma wanda ya da Allah ba ruwansa, wallahi tallahi in ka yarda da Allah shikenan. Da haka mata na kuka na ce a'a, kwantar da hankalinki, gobe haka mun gama wannan zaman duniya. Malam Abdul Wahab gashi nan, wanda in mutum yana so tambaya je Tilde, ranar da zai rasu abin da yake ce Allah ya ce alhamdulillah min hadhihi fitina, Allah na gode maka na bar duniya cikin fitina. Ya gama shashan alheri, Allah buɗa masa alheri ƙuƙuru ya gani, ya ce alhamdulillah. Da mutum da bai shirya ba ina ko ya bar kaji guda uku an soya masa. Allah kiyaye. Allah ka taimake mu. Don haka ya faɗa haka. Tufiya Bilal, Bilal ya rasu. Malamai sun tabbatar da bincike, duk da kai a ce masa abuwa ne abuwa ne, amma bai taɓa haihuwa ba. Haka Allah ya shi. An gane ko? Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayani a kansa, ya ce bari zan gaya muku wani abu, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mutane da suka gabata, ya ce to ni ne da kuke gani na ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ni ne na riga Larabawa karɓar musulunci a wannan zamani. Salmanul Farisi shi kuma ya riga duk Farisawa karɓar musulunci. Ya ce Bilal shi ne sabiku, shi ne na Habasha, ya riga duk wani ba Habasha karɓar musulunci. Ya ce Suhaibin Rumi, sannan Suhaibin Rumi sabiqar Rum, duk wani ba Rumi Suhaibin Rumi ya riga shi. Wannan mutane manzon sallama ya faro tun daga kansa da kuma su Bilal. An rawaito cewa daga Yahya bin Sa'id al-Ansari yace Umar bin Khattab radiyallahu anhu zakara fadl Abi Bakr, da haka ya ambaci falala da daraja ta sayyidina Abubakar Siddiq, yana cewa yasifu manaqibahu, yana bayyana darajojin sayyidina Abubakar. Ba laifi bane mutumin da ka san shi kuma ka san darajarsa da muhibbarsa da mutuncinsa ka faɗi yana nan ko baya nan, wannan daidai ne. Dan ga sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar yana ambatan sun maƙal wa haza sayyiduna Bilal, yace sannan kuma ga Bilal shugabanmu, hasana, wato kyau min hasanati, cikin kyawun aikinsu. An gane ko? Kama kana Umar ya ƙul Abubakar sayyiduna wa ataka sayyiduna, kamar yadda ɗazu na ambata. An gane ko? Don haka Abdullahi bin Umar wa Abu Usman Nahdi duka suna cikin wannan. Yace mutane da Allah ya bawa Sayyidina Umar Bilal ya karantar da su, yace akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abu Uthman Nahdi, akwai Aswad bin Yazid, akwai Nakhai, akwai Abdurrahman bin Laila, Abubakar Siddiq wa Umar wa Ali, duk waɗannan Bilal ya karantar da su. Manyan sahabbai duka sun karatu a wajen Bilal, Allah ƙara musu yadda. An gane ko? Usama bin Zaid wa ghairihim. An gane ko? An ba da wani bayani, an ce hadisinsa 42 da wanda aka karanta. An ce wata rana, Allah shi ƙara yadda, wana na Fadima radiyallahu anha ta ce ina so in ji kiran sallan sai Bilal. Lokacin da ta ce ina so in ji kiran wanda ke kiran sallah mahaifina, a lokacin da ya kira sallah sai da kuwa da ya zo daidai ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai na Bilal bai iya karasawa ba, sai kawo wani limami, wani ladan aka yi, saboda ƙarfi, wato yadda yake jin. An ce ba a san wani mutum da yake girmama sabon annabi, matan annabi da dangin annabi irin Bilal ba.
Duk abin da aka sa shi na aiki, ya ce ya kasance na Fadima wala yakan zauna ya gyara mata alkama don lokacin da za ta yi gurasa, saboda rashin girman kai. Allah ƙara mana, Allah ƙara musu albarka. Don haka kana Bilalan, tuma cikin abin da Annabi ya ba Bilal na ƙarshe shine mai lura da harkar dukiya, kuma dukkan abin da za a yi na ciyarwa shine ke ciyar da mutane. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.